Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Matar Shige kashi na uku, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zuwa manaja ya haɗa ni da wani, ya kai ni ɓangaren da aiki na yake, yana ta yaba kyawuna. Ni dai bin sa kawai nake ina ƙarewa wurin kallo. Wani hall ya kai ni, na ga 'yan mata wasu na girme su wasu sun girme ni. Ga kuma sa'annina duk sun ci kwalliya suna zaune. Wasu na fira, wasu na danna waya. Wata na nuna ni ya ce ta koya min yadda zan gudanar da aiki. Ta matso kusa da ni. Tana murmushi ta faɗa min komai, sannan ta ɗora da faɗin. Akwai Oga Salim, shi ne ma mai wurin, shi ma yana zuwa wataran, kuma bai cika cin abinci ba idan ya zo. Shi ya fi yin shaye-shayen shi da yake ɗan shaye-shaye ne. Sai na ji kalmar shaye-shayen har cikin raina. Na ji ban ji daɗi ba, a ganin na Salim ya wuce ana danganta shi da wannan kalma mara daɗin ji. To amma ya zan yi tunda halinsa ne dole a faɗa. Allah ya shirye shi dai. Na faɗa ina sauke numfashi. Ta ce, ani idan ya zo har na tsani a tura ni kula da shi wallahi. Kula da shi sai ka ce wani jinjiri? Na faɗa a zuciyata. A fili kuma na ce, to ake kula da shi? Ta ce, ai idan mutum ya shiga baya barin ɗakin har ya tafi. Saboda kai zaka riƙe masa ɗan faranti da zai dinga karkaɗe tokar sigarin da zai sha. Kuma kai zaka haɗa masa lemo da maganin tarin nan. Idan zai ci abinci sai ya faɗi wanda yake so. Ka kawo masa, gashi baya son kallo. Sai da ka dukar da kai ga warin taba. Shi yasa duk muka tsana a tura mu idan ya zo. Nan jinjina kai ina mamakin wannan mulki irin na Salim. Sai dai sosai hakan ya min daɗi. Ko baza zan jima ina ganin shi kuma zan samu hanyar shigar da kaina cikin sauƙi. Na yi farin ciki da ba sa son zuwa, ni kam ba warin sigari ba ko na giya ne zan jure. Muna nan zaune aka yi kiran mutum uku. Ni da ina ta raba ido da fargaba. Tun na ga abin zaɓa ake yi kuma na kwalliyata duk ta fi tasu kyau. Hakan ya ɓata min rai kaɗan. Mai kiran mutanen yana sake shigowa kiran wata na yi sauri na tashi ina faɗin. Kai, ni ce zan je. Ya ce aike da oga na yi wa tanadi, amma taho idan kin matsu. Na yi saurin komawa na zauna na ce, a shi kenan zan je wurin ogan. Ba jima ba kuwa ya ce na fito oga ya ƙaraso. Na tashi na bi bayansa, sai kuma na ji wata fargaba ta daga a zuciyata. Na fara hasashen wata Salim yana ganin na zai kore ni daga aikin. Wannan tunanin ya sanya min jiki. Haka da muka ƙarasa har wani ɗaki. Ma'aikacin ya ce na shiga yanzu zai shigo. Na bin ɗakin da kallo bayan na shiga kujera ce zaman mutum uku. Sai wani ƙaramin firij da kuma wata loka ƴar ƙarama. Ga tebur a gaban kujerar mai ɗauke da ƙaramin faranti mai kyau sai wali yake yi. Wanda nake kyautata zaton shine na zuba tokan nan a kai. Sai da na kalli teburin da kyau sannan na lura da zanen harafin J mai kyau sai ƙyalli yake yi. Na kai hannu na taɓa ina tunanin abin da J ɗin take nufi. Ina jin motsin buɗe ƙofa na yi saurin zama a ƙasa. Nan gaban teburin ina sauraron yadda zuciyata take bugu. Assalamu alaikum. Ya yi sallama yana shigowa. Na amsa cikin kashe murya wai ko zan ɗan burge shi. Bai kalli inda nake ba ya zo ya kwanta rigingine a kujera ya fara danna waya. Ina wuni? Na gaishe shi sai ya juyo yana kallo na. Ko so yake ya gane ni oho. Ya min kallon sakani ya juya ga wayarsa sannan ya ce lafiya ƙalau. Za a kawo wani abu? Na tambaye shi a ɗarare. Ya yi shiru kamar bai ji ba sai can kuma ya ce ina zuwa. Gani ya ba wa banza ajiya ta yana ta haka wayarsa sai ni ma na zuke jakata na ɗauko wayata. Na tankwashe ƙafa na shiga yan danne danne na. Wajen minti 30 muna haka sai na tashi zaune ya ajiye wayar ya kalle ni. Buɗe lokacin ki ɗauko min sigari. Na tashi tsam na je na buɗe sigarin ce a ciki da yawa da maganin tari su ma kala kala. Sai wasu ƙananan robobi masu murfi wanda ban fahimci abin da yake ciki ba. Gida ɗaya na ɗauko na duƙa na ajiye a teburin cike da ladabi. Ya ɗauka ya zaro ɗaya ya kunna ya fara zuƙa. Ni kuma na ɗauki farantin na matsa kusa da teburin ɗin sosai. Sannan na sunkuyar da kai. Ni sai na ji kamar hannuna yake ta kallo. Ko tsirguwa na yi oho. Sai da ya shanye su duka yana gaɗe tokaka a farantin. Hannuna duk ya sage amma hakan bai sa na ji ina son barin kusa da shi ba. Kamar daga sama na ji muryarsa. Zinatu kike ko? Gaba na yi faɗi. Dan na yi zaton bai gane ni ba, ashe ya gane ni. Na ɗago na kalle shi a ɗan tsorace na ce, na'am. Sai ya kalmashe yatsunsa wuri ɗaya sannan ya ce, me yasa kike bibiya ta? Na yi saurin faɗin, na rantse da Allah ba bibiyar ka nake ba Salim, ka fahimce ni.
Ya kalle na 'yan sakanni sannan ya ce, ta ya zan yadda ba Junaina ce ta turo ki ba? Na ji dam na fara nazarin wace ce Junaina. Sai kawai sunan nashi ya faɗo min, JS. To ko dai J ɗin tana nufin Junaina, amma wace ita ɗin kuma me alaƙar su? Kina shirya ƙaryar da zaki faɗa kenan? Ya katse min tunani. Bai rufe baki ba na yi saurin faɗin. A'a wallahi ni ban ma san wata Junaina ba, kuma ni ba ni da wata alaƙa da ita, babu wanda ya turo ni. Ya jinjina kai sannan ya ce, "Ok, to ko dai suna kike yi?" Na ji wani dam hannun fashi na sai da ya tsaya na sakan ɗaya. To me yasa zai min wannan tambaya haka kai tsaye? Wannan ai ƙure ni ne, kuma wace amsa ya kamata na bashi? Na faɗa masa an kusa aure na ko kuma na ce masa son shi nake yi? Kai, ba zan yi masa ƙarya ba. Ni dai burge ne ke kawai. Amma ban sani ba fa ko na kamu da son nasa? Har na je na yi abin da zan yi da na sani. Muryarsa ta katse ni. Da ke nake magana. Eh, na faɗa a taƙaice. Sai na kalle shi jin yayi shiru. Na ga hannuna kawai ya zuba wa ido. Ba an kara ba na ji ya riƙo hannun nawa mai ɗauke da jiran GS. Yana kallo na 'yan sakanni sannan ya wurgar da hannun ya fara magana. Me yasa ɗazu kika min ƙaryar burge ki kawai nake yi? Ba ke ce kika fara furta min kalmar so ba? Amma na yi mamakin salonki, ki san me yasa? Ni dai na yi shiru kaina a ƙasa na kasa bashi amsa. Ya ce, "Ok, shikenan ba sai kin ji ba." Na yi saurin ɗagowa na kalle shi saboda har ga Allah na so na ji dalilin. Amma kamar an ɗaure bakina na kasa yin magana. Ya tashi tsaye yana jan ɗan baƙin gemunsa da ya ƙara masa kyau ya fara magana. Ba na son ki, kuma ba zan taɓa son ki ba. Na ji wani dim a ƙirjina. Ya ɗaura. Ke ba ma ke ba, duk duniya babu wata mace da zan so bayan Junaina. Ita kawai nake so kuma ita kaɗai ce matata insha Allah. Ko na auri wata macen saɓaninta to fa sai ta yi zaman amsa sunan matar aure kawai. Dan ko gangar jikina ba za ta samu ba bare kuma zuciyata. Ban san lokacin da na fara kuka ba sai na ji wani ɗanɗanon gishiri a bakina. Na ji wani dunƙulallen abu ya zo ya tokare min maƙoshi. Raina ya ɓaci sosai, zuciyata ta yi baƙi ƙirin. Cikin 'yan sakanni na fahimci tabbas son Salim nake yi da kuma kishinsa mai ƙarfi. Kin gama aikinki, za ki iya tafiya. Ya faɗa yana ɗaukan wayarsa ya saka aljihu zai fice. Da ƙyar na tattaro yawun bakina na haɗiye, wai ko zan iya haɗiye abin da ya tokare maƙoshina? Sai na samu damar magana. Na yarda zan yi zaman amsa sunan matar auren in dai aurenka ne. Na faɗa kamar wanda ya bani zaɓi. Sai ya juya min wani kallo mai kama da harara. Ban damu da ba na ɗora da faɗin. Ban damu da gangar jikinka ba, ko ban samu zuciyarka ba, babu matsala. Ganin ka ma kawai zai wadatar da ni. Don Allah. Na faɗa gani ya tsaya yana kallo na. Sai kawai ya buga tsaki ya bar ɗakin. Na jima zaune a wurin ina hawayen rashin gaskiya. To rashin gaskiya mana, idan ba haka ba har yaushe na fara son Salim da zan ji yadda na ji yau don ya faɗa min ba zai taɓa sona ba. Duka fa ban daɗe da sanin shi ba. Ko gidansu ban sani ba bare iyayen shi. Kuma da nake shirin yin aure nan da sati 6 me kai ni jefa kaina irin wannan matsalar? Ƙaddara. Zuciyata ta bani amsar da ta gamsar da ni. Ina nan zaune a wurin manaja ya turo ƙofar ya shigo ɗakin. Ya buga min wata kafurar harara kafin ya ce, wallahi yau da kin sa an kore mu daga aiki sai mun sa a rushe gidan ubanki. Shegiya mai baƙar ƙafa. Daga zuwan ki kin ɓata ran oga har yana zancen zai rufe gidan. Bai ƙarasa ba na zabura na miƙe. Hankaɗa ni aka yi, tsalle na yi, iska na bi, duk ban sani ba, amma ni dai na ce ƙarasawa ta wurin shi, na yi sakan ɗaya na yi ƙarya. Na wanke shi da wani zazzafan mari don har hannuna sai da ya ɗauka. Ina huci kamar zakanya na ce, ƙarya kake wallahi, ubana ya fi ƙarfinka, kuma kai ƙaramin ɗan iska ne, iskancin lungu kake yi. Ka biyo ni ta ka gani don ubanka. Ina gama magana na fice daga ofis ɗin zuciyata na ta farfasa. Ni na yi zaton ma zai biyo ni wallahi, amma sai na ji shiru. Wataƙila haƙuri ne da shi ko kuma ya ji tsorona ne oho shi dai sani. A daidaita sahu na tara na shiga na faɗa masa inda zai kai ni. Duk da hasken da ke titi tarwai bai hana ni ganin dare yayi ba. Na share hawayen da suka zubo min na kifa kaina a gwiwata. Ban ɗago ba har sai da mai adaidaita sahun ya ce min an ƙaraso. Sauka na ina shirin duba jakata na ɗauko masa kuɗinsa. Jakata ce ɗauke ni inda kika ajiye ni. Sai yanzu na tuna ko jakata ban tsaya ɗauka ba. Tana ofis ɗin Salim. Takaici ya rufe ni kamar na saka kuka. Na kalli mai adaidaita sahun na ce, kaga na manto jakata a inda na je, don Allah ka yi haƙuri na tsallaka na je gida sai na ɗauko maka. Kut, amma dai kin san ko yaro ba zai da wayanki ba ko? Malama Sulaiman tun ranki bai ɓaci ba. Yayi magana yana fitowa daga ciki ya murtuke fuska.
Muna tsaye muna jayayya sai ga hannu ɗaya ya zo wucewa. Hannu ɗaya abokina ne, tsaba ƙarfinsa ne yasa ake ce masa hannu ɗaya. Don an ce duka ɗaya yake wa mutum ya baje. Na yi farin ciki kuwa na ƙwala musu kira daga inda muke. Ya ƙaraso cikin takunsa na masu ƙarfi yana ƙara bubbuɗewa ya ce, "Kayi Zinatu tamu, me kike yi a nan da daddare?" Na kwashe duk yadda muka yi na faɗa masa. Yayi mai adaidaita son wata damƙa ya matse wuyansa ya ce, "Kai, har an ce maka za a kawo maka kuɗinka amma ka tsaya ja da ta wajen mu?" Ya fiske daga riƙon ya ce, "Ai haƙƙina ne, dole ta bani, ba wani shege wallahi." Hannu ɗaya ce, "Kai, to da alama baka da iyalai, idan kuma akwai, to maza ka musu waya ka sanar da su inda za su zo su kwashe ka." Sai karkace ya saro wuƙa ƴar ƙarama ya cakumo shi. Na shiga uku, ni ba ban saka ka ba, don Allah kar ka caka masa. Na faɗa cikin ruɗewa don har ya riƙe hannunsa na yi. Ma'aikata sau ya ruɗe ya shiga bashi haƙuri sai ya hankaɗa shi kusa da ni ya ce, "Au, ka ce kai shege ne. To duka ka bata haƙuri." Bashir ya zube a gabana yana bani haƙuri har abin ya bani dariya na shiga yinta. Hannu ɗaya ce, "Za ka ware ko sai na maka ɗayan? Dan dai haƙƙinka ne, da yau babarka ba za ta gane ka ba, ƙaramin ɗan iska." Shi dai bai tanka bai shiga mashin ɗin shi ya ja shi a miliyan. Wannan abin shi ya ɗan wanke min zuciya ya rage min damuwa. Muka jero da hannu ɗaya ina faɗa masa inda na je. Na yi mamakin ganin gidanmu a buɗe tunda na san babu da wuri yake rufe ƙofa. Na tura na shiga da fargaba. A tsakar gida na tadda baban yana zaune ya zuba tagumi. Na yi sallama na zo zan wuce shi sumsum. "Zinatu." Ya kira sunana da alamun fishi. Da ina ɗan rage tsayina na ce, "Na'am baba." Ya ce, "Daga ina kike?" Na yi shiru kaina a ƙasa. Ya yi sasan ya ce, "Wata rayuwa kuma kike shirin shiga ko Zinatu?" Lokaci ɗaya na gane inda zancensa ya dosa, kuma na ji babu daɗi a raina. Da ƙyar na buɗe baki na ce, "A'a baba, daga wurin aiki nake wallahi." Bai kula ba ya shige ya je ya rufe gidan ya dawo ya shiga ɗaki. Ni ma na yi ɗaki na. Ko kaya ban canza ba na kwanta ina tunanin ta yadda zan samu jakata da wayata. Ni dai ba zan koma wurin ba, musamman yadda na mari manaja. Sai na tura hannu ɗaya ya amso min, amma kuma ina tsoron manaja ya sa a kama shi ba. Da daunan zulumin bacci ya kwashe ni. Da asuba bayan na idar da sallah na je na gaida babana. Ya amsa babu yabo babu fallasa. Har zan tashi na ji muryarsa yana cewa, "Zinatu, in dai na isa da ke, to daga yau kar ki sake fita ko ƙofar gida har sai ranar aurenki." Ko Habibu ne ya zo ya shigo cikin gida. Gaba na yanke ya faɗi, nan take zuciyata ta shiga bugu don kuwa na ji baba yana bani umarnin da ba zan iya yi masa biyayya ba. "Amma baba, ce na manta wayata a wurin aiki, yau zan je na karɓo." Na faɗa kaina a ƙasa. Baba ya min shiru kamar bai ji ni ba. Har tsawon lokaci ganin haka na san ba zai yi magana ba. Wataƙila ya amince ne ko kuma ya yi fushi da maganata. Ni dai na tashi na koma ɗakina na kwanta ina ta nazari. Salim gida ya wuce kai tsaye zuciyarsa na tafarfasa. Ya kwana biyu bai shiga irin wannan halin ba. Yana taka tsantsan da duk wani abu da zai sa ya tuna farkon haɗuwar shi da Junaina. Shi sa ko kaɗan baya shiga sabgar wata macen. Duk da Junaina tana cikin rayuwar shi har yau, har gobe ma, amma baya son tana farkon ƙullawa alaƙar shi da ita. Baby ce ta shigo ɗakin, kallo ɗaya ta yi masa ta san yana cikin damuwa. Ta ƙara sun ta zauna a kujera ta ce, "Akwai matsala ne bros? Me yake damun ka?" Ya yi shiru yana kallon ta, sai ta ɗage kafaɗa ta ce, "Ai na sani wannan yarinyar ba ta taɓa barin ka ka ji daɗin rayuwa ba. Ta hana ka aure kuma ita aure ka? Ka duba fa ka ga yadda ta maida ka, tana son haukata ka, ta maida kai ɗan maye amma ka ƙi rabuwa da ita, me yasa?" Ya sauke numfashi da ƙarfi ya ce, "A'a baby, da gaske na rabu da Junaina. Farin cikin ki shine nawa. Wata ce yanzu ba ita bace." Baby ta share hawayen da ya zubo mata ce, "Da ka damu da farin ciki na, da tuni ka yi aure bros. Ka fito Amina kiranka." Daga haka ta bar ɗakin tana hawaye. Ya tashi bayan ta yana jin damuwa sosai da hawayen ƴar uwar tasa. Ƙarfe 8 na safe, Ummi ta aiko wata 'yar maƙotansu na zo tana kira na. Ta ɗan tsorata da kiran, ina tunanin wataƙila an faɗa mata an gani jiya da daddare. Haka dai na shirya wajen ƙarfe 10 na tafi gidan. Tun zuwa na jiki na yi sanyi ganin damuwa a fuskar Ummi. Na gaishe ta ta amsa babu yabo babu fallasa. Na tashi na je ɗakin Umma na gaishe ta. Wai ko ɗan zan ɗan yantu a wurinta. Na dawo na zauna na sunkuyi da kai kamar a gaban malamina nake. Shiru na ɗan lokaci sannan Ummi ta ce, "Wai ke Zinatu, me yasa ba kiya jin magana? Ni fa gaba ɗaya na rasa inda kika sa gaba. Ban san me kika ɗauki rayuwa ba, ki faɗa min abin da yake ranki." Na yi shiru ido na ya ciko da ƙwalla ta ɗora da faɗin. "Jiya Umar yake faɗa min ya ganki a kamfani wai kin je neman aiki.
Da wa kika yi shawara, Zinatu? Ko mahaifinki ne ya tura ki? Sai na sanyi a raina tunda ba laifin jiya da daddare ba ne. Ni har na manta ma mun haɗu da kawu Umaru. Dama na san bakinsa ba zai yi shiru ba. Na sa murya na fara magana. Don Allah Ummi, ki yi haƙuri, ban yi da wata manufa ba. Ni na je neman aiki ne saboda na rage muku wani nauyin akan aure na. Amma tunda ba kwa so, to na bari insha Allah. Ummi ta ce, "Haba Zinatu, waye faɗa miki ba za a yi miki komai ba? Kuma ko za ki nema da kanki tunda baki yi ba? Sai yanzu da aski ya zo gaban goshi? To ki kiyaye ni Zinatu, abin da ya ishe ni haka." Da na hawaye suka zubo min na dinga ba ta haƙuri. Har sai na ga alamar ta haƙura sai na ce mata zan tafi. Bata bari na tafi ba sai da ta bani abin kari na ci na ƙoshi. Mi hali dai baya fasa halinsa. Ina fitowa daga gidan su Ummi kai tsaye landare ɗin Salim na wuce. Yau ma da na je ban sha wuyar ganin wannan ma'aikacin da ya bani bayanan Salim ba. Muka gaisa, na roƙe shi kwatanta min wurin gyaran jikin Baby ƙanwar Salim. Tirye tirye ya kwatanta min, na yi masa godiya na kama hanya. Ƙarfe 11 a shagon Baby ta yi min. Na shiga wurin da sallama, ba wani girma ne da shi sosai ba. Akwai ma'aikata suna ta aikinsu da tsarin mutane da ake yi wa gyaran jiki. Na sa kujera na kame ina raba idon ta inda zan ga ƙanwar Salim ɗin. Duk da dai ban taɓa ganin ta ba, amma na san idan na ganta zan gane ta tunda jini baya ɓuya. "Hajiya, me za a yi miki? Gyara ko kwalliya?" Wata ma'aikaciya ta tambaye ni. Na ɗan yi jim don kuwa 1,200 ne a jakata. Don duka kuɗina suna cikin jakata da na manta a ɗakin Salim. Da haka ban shirya wani gyaran jiki ba. Baby bata shigo ba? Na tambaye ta don ni dai burina na ga yarinyar. Ta ce, "Ai ba ta zuwa da wuri, da yake ita kwalliya kawai take yi. Kin ga kwalliyar an fi yin ta da yamma, sai ƙarfe 3 take zuwa. Muna yin kitso, ƙunshi, wankin kai da kuma gyaran jiki." Na sauke numfashi na ce, "Gashi kuma kwalliyar nake so, unguwa zan je kuma sauri nake yi. Don Allah ko za ki kira ta yi min?" Ta ce, "To bari na gwada, Allah ya sa tana free." Ta ɗauki waya ta kira ta, ta yi mata bayani. Ta kalle ni bayan ta gama waya ta ce, "Lallai kin yi sa'a, ta ce ga ta nan zuwa." Na sanyi a raina na yi mata godiya ina gyara zama. Babu jimawa ta zo wurin. Ai kuwa kallo ɗaya na mutane da ƙanwar shi ce. Suna kama sosai, sai dai ita ba fara ba ce kuma da alama za ta yi kirki. Don sai gaisa suke da 'yan wurin cikin wasa da dariya. Na gaishe ta duk da dai ba na jin za ta girme ni. Ta maida mana gaisuwar tana murmushi ta ce, "Ke ce za a yi wa kwalliya?" Na ce, "Eh, ni ce." Ta ce, "Ok, bismillah." Na matso inda take zaune akan kafin tana cire kayan kwalliyar. Ta kalle ni ta ce, "To, ta nawa za a yi miki?" Gaba na yi faɗi na dai nake na ce, "Ta 500." Ba ta yi magana ba ta hau yi min. Ni dai ina ta kallon ta. Sai can cikin janta da fira na ce, "Ni fa zan yi kwalliyar ne kawai, amma ba ni da wayar da zan ɗan yi hoto idan an gama." Ta yi murmushi ta ce, "Ba ki da waya da girman ki?" Na ce, "Ina da waya, jiya ne na manta ta a ɗakin saurayina kuma bai kawo min ba." Sai na ta ɗan yi dam sannan ta ce, "Ai ko da ya kawo miki." Ta gama yi min kwalliya ta kalle ni tana murmushi ta ce, "Wow, gaskiya kin kyau, kina da kyau sosai." Na yi murmushi na ce, "Kai baby, duk kyau na ai ban kai ku ba. Ke da kayanki." Na yi zaton ma za ta tambaye ni inda na san yayanta. Sai na kawai ta yi yar dariya ta ɗauki wayar ta ce, na tsaya ta min hoto. Na yi murmushi mai kyau ta ɗauke ni. Sai na roƙe ta mi tare muka yi. Min kyau kuwa. Tana shirin barin wurin na ce, "Don Allah zan roƙe ki wata alfarma." Ta ce, "Ok, ina jin ki." Na ce, "Lamba ta zan baki, idan na karɓo wayata daga wurin Salim sai ki tura min hoton." "Salim?" Ta faɗa da mamaki. Na yi murmushi na ce, "Eh, sunan saurayin nawa ne haka." Sai ta yi murmushi ta ce, "Nice, ni ma sunan bros ɗina ne kuma ina son shi sosai. Kar ki damu, ki saka min lambar, insha Allah zan tura miki." Ta ƙarashe magana tana miƙo min wayarta. Na saka mata lambar na faɗa mata sunana. Na yi mata sallama sannan na je wurin wadda ake bawa kuɗin na bata. Na fito daga wurin da farin ciki. 12 da mintuna na koma gida na tambayi mama ko baba ya shigo da na fita. Ta maka min harara ta ce, "Ban sani ba, ko tsoron shi kika fara yi yau ɗin. Na ga dai ba kika saba taka umarninsa ba, shi ma ai da gangan yake yi. Bai yi miki mari a ƙafa ba kuma ya saka ran zaki zauna a gida. Bai yi miki mari a ƙafa ba kuma ya saka ran zaki zauna a gida, aikin banza." Ni dai ban tanka ta ba na shige ɗaki na barta tana ta yi. Ƴan tsarin kayana na haɗa na wanki na yi kwalimar ɗakina. Haka dai na yi da ta ƙirƙira aiki duk don kar in gaji da zaman na yi sha'awar fita. Don ba a san raina na taka dokar baba ba, dole ce kawai. Face.
Ya fito cikin shirinsa na ƙananun kaya. Jan riga da baƙin wando, sai ƙamshi yake zubawa. "Sannu ku mami, ke da autarki ne kuke fira?" Ya faɗa yana murmushi. Mami ta kalle shi ta ce, "Salim, baka ci komai ba tun safe." Ya ce, "Eh, yanzu zan je na ci." Ya kalli baby da take zaune tana zaune da a waya ya ce, "My baby, zan fita. A dawo lafiya." Ta faɗa ba tare da ta kalli inda yake ba. Sai ya dafe kai ya zauna kusa da ita ya ce, "Na fasa fitar ma. Ta zan iya fita kina fishi da ni ‘yar uwa?" Ta juya kai gefe ta ce, "Ni fa babu ruwana da kai yayi Salim, ka je kawai." Ya ji babu daɗi sosai ga mami da take yi masa kallon tuhuma. Don ba ta ƙauna duk wani abu da zai ɓata ran autarta. Khadija wato baby. Ita ce auta a gidan. Akwai yayin Salim guda biyu mata wanda duk sun yi aure da 'ya'yansu. Baby da lalurar ciwon zuciya aka haife ta. Shi sa duk gidan kowa ke tausayinta. Ake ƙoƙarin faranta mata. Ko kaɗan ba a bari ranta ya ɓaci don kar ciwon ta ya tashi. Duk cikin gidan sun fi shaƙuwa da Salim. Kamar ya fi kowa son faranta mata rai. Za ta iya cewa bai taɓa saka ta a damuwa ba sai bayan haɗuwar shi da Junaina. "Don Allah ki zo ki raka ni, zan yi miki wani abin mamaki kuma na san zai faranta miki sosai." Sai ta yi murmushi ta ce, "Ka tabbata?" Yana kamo hannunta ya ce, "Eh mana." Ta tashi ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta suka fita. Ta ɗan ɓata rai ganin sun nufi restaurant ta ce, "A nan za a nuna min wani abin mamaki?" Ya ce, "Yunwa nake ji, mu fara cin abinci tukunna." Ta yi shiru suka ƙarasa, sai da ya ja manaja gefe ya faɗa masa kar a turo kowace yarinya. Sannan ya dawo wurin baby suka shige ɗakinsa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakaci mu a zuwan shiri na gaba. Kamar nake cewa, assalamu alaikum.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.